Mutumin da yake da kadararsa kuma yake so ya siyar, shin zai iya zuwa kamfani ya bawa kamfani ya ɗauki nauyin siyar masa da komai ya shafi farashi, ko kuma a'a, shine zai kawo farashin sa, ko ya abu yake in dai mutum yana da haja yana so ya siyar?
Ok, to alhamdulillah. Alhamdulillah, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda kace, kuma kamar yadda muka faɗa a baya, we deal in other landed properties, wanda mukan zama kamar dillalai, kalmar da aka fi amfani da ita a Hausa kenan, ko muce estate agent. Wannan service ɗin ma mukan bada shi ga major partners ɗinmu da kuma other individual, duk wanda yake da interest ya zo yayi mu'amala da mu. The only thing, sai dai akwai ƙa'idoji da muke bi kafin mu ƙulla wannan alaƙa. Kamar yadda kayi tambaya, idan misali aka ce akwai mamallakin wata kadara, kadarar nan ta gida ce ko ta gona ce ko ta shaguna ce, any dai landed property, mu from daga ɓangaren mu abunda muke fara establishing shine mu tabbatar da wannan gurin naka ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ma bamu da direct access da kai, zamuyi ƙoƙarin muyi establishing wannan, ko kuma ya zamana tsakanin the owner of the property da wanda ya kawo mana bai fi mutum ɗaya ba. We can even deal in that, but first of all sai mun tabbatar da cewa gurin naka ne. Ta ya za ayi mu tabbatar da gurin naka ne? Shine ta certifying ɗin document ko verifying ɗin title document na wannan kadarar da ka kawo mana kace muyi talla da kai. So wannan mataki na farko kenan.